Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sakonnin taya murna na cika gwamnan Abba Kabir Yusuf shekaru 63 sun kasance ɗauke da bayanan siyasa masu zurfi a wannan karo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Zagayowar ranar haihuwar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf karo na 63 ta zama wata dama da ta fito da alamu na sauyin kawance da sabon lissafin siyasa a jihar. Sakon taya murna da manyan jagororin suka fitar sun ja hankalin masu sa ido kan siyasar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Rahoton Business Desk ya nuna cewa abin da ya fara a matsayin taya murna ya rikide zuwa wata alama ta siyasa, inda kalamomi da aka yi amfani da shi suka nuna yiwuwar sulhu, daidaitawa da sauyin alaka. Tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na daga cikin fitattun mutane da suka taya gwamna Abba Kabir Yusuf murna. A sakonsa, Ganduje ya bayyana ranar a matsayin lokaci na nazari kan jagoranci da kara jajircewa wajen yi wa jama'ar Kano hidima. Rahotanni sun nuna cewa bayan ga yin fatan samun lafiya da hikima, saƙon Ganduje ya ƙunshi kalamomi da ke ɗauke da ma'anar siyasa. Ya bayyana maraba da abin da ya kira daidaituwar gwamna da APC, yana mai bayyana haka a matsayin nuna hangen nesa da ɗaukar mataki da ya dace. Gwamnan ya kuma nuna kwarin gwiwa cewa wannan dangantaka za ta haifar da manufofi da suka mayar da hankali kan jama'a, daidaita ajandar Renewed Hope ta shugaba Tinubu. A gefe guda kuma, jagoran Kwankwasiya kuma tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya taya Abba Kabir Yusuf murna. Sakon da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya wallafa a Facebook ya fi karkatar ga kira ga shugabanci na bai ɗaya da hidima ga al'umma ba tare da jaddada batun jam'iyya ba. Masu nazari sun fara fassara bayanin a matsayin tunatarwa game da ci gaba da aiki bisa tsarin Kwankwasiya a Kano da sha'awar kan alkibrar mulkin Abba Kabir Yusuf. Tsohon gwamnan ya yi amfani da damar wajen tunawa Abba irin damarmaki da ya bashi tun yana gwamna har ya zama minista zuwa dawowarsa gwamnati a 2015. Madugun Kwankwasiya ya kare da yin wata addu'a da ke nuna alamun gwamna yana neman sakin tafarki da aka san shi da shi akai na shekara da shekaru. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.